أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan kafa ta Wisal Hausa TV, muna farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai suna Al'umma ta Gari. A yau ma muna farin cikin sake kasancewa da babban bakonmu wanda shine Sheikh Munir Ilyas Jos, wanda a shirin da ya gabata ya mana cikakken bayani akan gudunmawa da ɓangarori daban-daban na al'umma suke bayarwa wajen samar da al'umma ta gari. Ya mana bayani akan gudunmawar gwamnati wajen samar da al'umma ta gari, makarantu, ma'aikatar ilimi da sauransu. To kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna farin cikin yi wa malam barka da zuwa. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To bayan haka, a cikin sauran ɓangarori da suke da gudunmawa mai tsoka wajen samar da al'umma ta gari, akwai al'umma. Wato ita kanta al'umma tana da gudunmawa wajen samar da al'umma ta gari. Waɗanne ɓangarori malam zai mana ƙarin haske a kan irin gudunmawar da al'umma za ta bayar wajen ƙoƙarin samar da al'umma ta gari?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka al'umma tana da rawar takawa wajen samar da al'umma ta gari. Alal misali, idan al'umma ta zama mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani gabarin munanan ayyuka, to babu shakka wannan al'ummar tana taimakawa matuƙa wajen samar da al'umma ta gari. Idan aka ce al'umma ba ta umarni da a aikata kyakkyawa, ba ta hana aikata mummuna, to babu shakka wannan al'ummar tana rusa kanta ne da kanta.
Ƙwarai, har malamai suke ba da misali kamar mutane ne suna cikin kwale-kwale a cikin ruwa, sai wani yake ƙoƙarin ya huda wannan jirgin. Kaga idan al'umma ba su hana shi ba, gaba ɗaya za su iya halaka.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan yana ƙara fito da fili gudunmawar al'umma wajen abin da ya shafi umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan munana ayyuka.
Har ila yau al'umma za ta taimaka wajen samar da al'umma ta gari wajen bayar da kyawawan shawarwari masu kyawu wajen taimakekeniya a tsakanin mutane hakan nan. Ma'ana akwai buƙatar ilimi, to ya zamana al'umma ma tana ba da gudunmawa matuƙa wajen ci gaban ilimi, tana ba da gudunmawa wajen wato inganta tarbiyya ta yara a cikin zamantakewa hakan nan.
Haka.
To babu shakka wannan zai taimaka matuƙa.
To malam, akwai wasu ɓangarori da zai taɓa na inda al'umma za su iya ba da gudunmawa wajen samar da ilimi ingantacce da kuma tarbiyya ingantacciya ga al'umma?
Alal misali, kamar samar da makarantu a inda babu makaranta. Al'umma tana iya dubawa ta ga cewa babu makaranta misali a wannan gari namu ko a wannan ƙauye namu ko a unguwan nan tamu, ga kuma buƙata matsananciya. To tana iya taka rawar gani wajen samar da makaranta. A samu wasu daga cikin mutanen kirki waɗanda Allah maɗaukin sarki ya hore musu su gina makaranta, su kafa makaranta hakan. To kaga ta wannan hanyar al'umma na iya ba da gudunmawa mai girman gaske wajen haɓakar da ilimi da ciyar da ilimi gaba hakan.
Gaskiya.
Har ila yau, alal misali, in ma akwai makarantar a cikin al'ummar, amma makarantar ya zamana tana da buƙatar tallafi, tana da buƙatar agaji, To al'umma na iya agaza wannan makarantar domin dai a gudu tare a kuma tsira tare hakan nan.
To tallafi da al'umma za ta iya bayarwa makaranta wacce take akwai ta dama, kila akwai hanyoyi da dama. Misali, a wasu makarantun al'umma tana iya ɗaukan wani adadi na malamai ta ce ta ɗau nauyinsu, za ta iya biyan su duk wata. Kamar ya kake ganin wannan zai taimaka wajen samar da ilimi da kuma tarbiyya ta gari ga al'umma?
Babu shakka wannan zai taimaka, musamman ma idan ya zama na cewa maluman nan babu su, sa'an nan su kuma al'umma suka ce za su ɗau nauyin wasu maluma domin su cika wannan gurbin nan, su cika giɓin nan, kuma ya zama na cewa maluman nan da za su kawo maluma ne ƙwararru masu kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, waɗanda za su zo su yaɗa ilimi daidai da manufofi na samar da ilimi. To babu shakka wannan zai taimaka matuƙa. Ce ba malami kaza, suka ce to bari mu nemo kuma mu za mu dinga biyan sa, to sun taimaka ta wannan gefen.
Wato asali dai gwamnati ta ya kamata ta samar da isassun malamai kamar yadda jawabi ya gabata. To amma za a iya samun wani lokaci ba a samu wannan malamin ba, ko kuma saboda rashin samun wannan malamin a kusa gwamnati bata iya ta samar da shi ba. To amma al'umma za su iya nemo shi su ɗau nauyinsa ya zo ya rinka karantarwa. A wasu tsarin makarantu kuma, kamar yadda na sani, yawanci gwamnati ana karatu ne da safe, wasu makarantu kuma ana karatun safe da yamma. To da yamma kusan al'umma su suke ɗaukan nauyi, ko kuma makaranta ita take ɗaukan malamai. To al'umma ta ya za su iya tallafa makarantar don a samu ci gaban wannan karatu ɗin?
Idan ya zamana akwai buƙatar irin wannan karatun, to babu shakka al'umma za ta iya taimakawa, ko wani ya ba da kansa, ko da ko bai da ɗa a makarantar, amma yana da masaniya, ya san abin da ya kamata a karantar da yara, ya san abin da suke buƙata, kuma yana da ƙoƙari a wannan fannin, yana iya zuwa ya kawo kansa. Ko kuma kamar yadda ya gabata, suna iya haɗaka su al'umma su nemo wasu ƙwararru, wasu fitattu, waɗanda amintattu akan halayensu da iliminsu, domin su taimakawa yaran al'umma a waɗannan makarantun da yamma. Hakanan duk wannan hanya ce hakan nan. Har ila yau, alal misali, ko da akwai wasu ajujuwa da suka rushe ko kuma suka lalace, ko babu kujerun zama, ko babu isassun kayayyaki na aiki na karantarwa a makarantar, duk wannan wani ɓangare ne da al'umma za su iya tallafawa makaranta domin ganin cewa sun inganta karatu a wannan makarantar, sun taimakawa makaranta, hakan nan sun taimakawa kansu.
To a wani lokaci kuma za ka samu yaro ya gama makaranta, musamman secondary school, ya gama makarantar gaba da firamare, to amma kasancewar iyayensa masu ƙaramin hali ne, shi kuma yaro ne mai ƙoƙari, ya samu duk abubuwa da ake buƙata ya shiga jami'a, amma mahaifansa ba su da iko da za su iya sa shi a wannan makaranta ta jami'a. Menene gudunmawar al'umma na su ga cewa sun taimaka wa yaron da ya samu ilimi ingantacce da kuma tarbiyya mai kyau?
To gaskiya irin wannan yana da matuƙar kyau ya zamana al'umma suna da sa ido, suna da sanin me ke wakana a cikin zamantakewarsu.
Haka.
A san waɗannan wannan yaron mai ƙoƙari ne, amma ga shi iyayensa ba su da hali da za su ɗauki nauyin ci gaban karatunsa hakan nan. To wannan yana da kyau maƙota da kuma al'umma waɗanda suka san wannan su tallafa, su agaza wajen ganin cewa yaron nan bai tsaida karatunsa ba, su taimaka su ga cewa ya ci gaba da karatunsa.
Haka. Haka.
In ma wani ba zai iya yi a aljihunsa ba, ba mamaki ya san wani wanda yake da hali wanda zai iya taimakawa saboda yaron nan ya sama ya ci gaba da karatunsa.
Haka.
Kaga daidai kenan da faɗin Allah madaukakin sarki: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
أو إصلاح بين الناس.
Babu alkhairi cikin yawa yawan ganawansu sai dai wanda ya yi umarni da kyakkyawan aiki ko kuma bayar da wata sadaka ko sasantawa da daidaitawa tsakanin wasu mutane. Kuma Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah, duk wanda yayi domin Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai bashi lada mai girman gaske.
Haka.
To bacin haka nan yi wa kai ne.
Allahu akbar.
Yaran nan in suka yi karatu ba barin al'umma za su yi ba, za su tuna an musu, su ma za su yi wa al'umma.
Haka. Haka.
Wa in kana al'umma za ta yi ne domin Allah madaukakin sarki.
Haka. To wannan ya kawo mu ga tambaya ga halin da ake ciki a Najeriya, musamman irin rashin zaman lafiya ya sa mutane da yawa suka bar garurukansu suka koma wasu gurare wanda babu ma makarantu isassu. To wani irin gudunmawa al'umma za ta bayar Na ganin cewa wannan yaran sun samu karatu da ilimi da ya kamata?
To, babu shakka yara duk inda suke bai kamata a basu babu karatu ba. Duk inda suke ya kamata a yi ƙoƙari a ga cewa lallai lallai an samu damar karantar da su, ba su karatu da suke buƙata.
Haka.
A duk inda suke, ko da a bukkoki ne ko da a ina ne, to ya kamata wannan kuma zai zama haƙƙi ne, nauyi ne mai girman gaske akan wato ainihin gwamnati.
Haka.
Kada su ƙyale yaran nan su ci gaba da zama hakan nan, su yi ƙoƙari a ga cewa an tallafa musu hakan nan, ko wasu maluman za a ɗauka ko wasu daga cikinsu a musu wasu bukkoki ko ma ne hakan nan, a sami dai ana karantar da su, ana ci gaba da karantar da su.
Haka. Haka. To mun yi magana akan batun tallafawar al'umma wajen samar da nagartaccen ilimi da kuma tarbiyya. To al'umma wane irin gudunmawa za su bayar? Misali, za a iya samun haɗaka tsakanin makaranta da al'umma. Su ga cewa misali akwai yara da ya kamata su samu wani nau'i na ilimi. To amma kasancewar ba su da halin wannan, makaranta za ta iya ware wasu ɗalibai ta ce yaran nan suna da hazaƙa amma ba su da daman da za su yi karatu. A samu wasu su kuma su ɗau nauyinsu don su yi wannan karatun. Ta ya kake ganin hakan zai yiwu a kamar a Najeriya?
Wannan zai yiwu kuma yana da kyan gaske, kuma babu shakka a wasu guraren yana faruwa. Wata makarantar takan ɗan ware wasu yaran ga su nan da hazaƙa, ga da su da ƙoƙari, amma iyayensu ba su da halin ɗaukan nauyin ci gaba da karatukansu hakan.
Mm.
To wata makarantar in ma dai ita da kanta ta san wani asusu da ta tanada domin tallafawa ɗaya, biyu, uku irin waɗannan, ko kuma ta tuntuɓi wasu mutane domin su agazawa ire-iren waɗannan yaran hakan nan.
Mm. Mm. Haka.
Ana samun hakan nan. Akwai wani lokaci da aka yi wani mutumi hakan nan, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya rasu.
Eh. Allah ji kansa da rahama.
To ina da labari, wa in kana bana na lokacin, yakan zo shi har makaranta ya ce a duba masa a ga su wane ne 'ya'yan masu raunin ƙarfi, sai ya ɗauki nauyi ya biya kuɗin makaranta kamar na mutum 10 hakan nan.
Mm. Allah sarki. Mm. Eh, lallai.
Kusan duk shekara hakan nan yakan zo shi da irin wannan gudunmawar.
Ka.
To wani lokaci akan sama a yara ma sun gama makaranta a ce to ga wani a taimaka masa ya ci gaba da karatu, kuma ka ga ya agaza masa.
Mm. Ka Allah saka masa da alheri kuma Allah ya yawaita mana irin waɗannan al'umma.
Amin. Amin, amin, amin.
To idan muna batun al'umma, akwai irin ƙungiyoyi na agaji wanda za ka wani lokaci suna ba da mahimmanci akan taimakon gaggawa. To wane irin gudunmawa irin wannan ƙungiyoyi suke da shi wajen samar da al'umma ta gari da kuma kyakkyawan ilimi a al'umma ɗin?
To babu shakka ilimi yana daga cikin abubuwa da ya kamata a bashi muhimmanci.
Mm.
Domin idan aka sami ilimi mai inganci aka kuma yi aiki da shi, to babu shakka an sami dukkan wani abu da ake buƙata.
Haka.
Ma'ana za a sami zamantakewa mai ma'ana, a sami rayuwa mai daɗi, a sami rayuwa mai ma'ana hakan nan.
Mm.
To babu shakka bai kamata a irin ƙoƙari da suke yi, wa in kana wasu su sukan riƙe gefe na ilimi, wasu su riƙe gefe na abin da ya shafi cututtuka, bai dai kamata a rasa wata ƙungiya mai duba karatun yara da hanyoyi na tallafa musu da agaza musu, ko da ta hanyar samun rubuta sunayen yara masu ƙoƙarin gaske su ga ta yaya za su agaza musu ci gaba da karatu, ko kuma taimaka wasunsu ma da littattafai da sauransu hakan nan.
Mm. Mm. Haka. Mm. A taimaka musu. Mm. Haka. Mm.
Ko kuma ta hanyar duba makarantunsu da baiwa makarantun shawarwari masu ma'ana haka nan domin inganta karatun yara, duk suna iya wato ainihin wannan.
Mm.
Kuma na san akwai wasu masu ƙoƙarin haka nan za su zo har makaranta suna neman maluma domin a ba su dama domin su yi wa maluma wasu kwasa-kwasai hakan nan, wanda a ƙarshe kwasa-kwasan nan in maluman nan suka yi aiki da shi, suka yi amfani da wannan, to zai taimaka wa karatuka na yara.
Mm. Haka. Mm. Haka. Ƙwarai. To wannan ya kawo mu ga tambaya ta gaba, shine misali menene gudunmawar samar da cibiyoyi wanda za su rinka horar da al'umma akan wasu abubuwa da za su taimaki kansu da kansu, kamar misali samar da ungozoma masu karɓan haihuwa da sauransu, da dai sauran wasu ayyuka wanda al'umma za su iya tashi su taimaki kansu da kansu. Menene gudunmawar samar da wannan cibiyoyi din wajen samar da al'umma ta gari, da kuma musamman idan muka duba wani zai iya shiga wani hali wanda in ba a taimaka masa ba, musamman mace za ta iya shiga wani hali kila da zai iya kai ta ga gurɓacewar tarbiyya da sauransu. Amma idan akwai wannan cibiyoyi din, kila za su hana wannan ya zama cewa ta wannan dalilin an sami Kyakkyawar al'umma da mai nagartacciyar tarbiyya.
Babu shakka wannan duk kamar yadda aya da muka karanta, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Mm.
Yana da kyau al'umma ya zama an samu masu tunani cikin su.
Haka.
Muna da buƙatar kaza, to a samu wasu masu toshe mana wannan kafar. Muna da buƙatar kaza, a samu masu toshe mana wannan.
Mm.
A'a, matanmu suna da buƙata iri na kaza, a samu waɗanda za su tsaya tsayin daka domin ganin cewa an samu waraka, an samu biyan wannan buƙatar.
Mm. Haka.
Hakan nan yana da kyau ya zama na al'umma akwai waɗanda suke tunani nan gefen, nan gefen, nan gefen hakan.
Mm. Haka.
To idan aka samu hakan nan, babu shakka wannan zai agaza, zai taimaka wa al'umma hakan. Abin da ya shafi kamar mata, kamar yadda ka ambata unguwar zoma hakan nan, ana iya samun wasu makarantu manya-manya da suke karatuka na ilimin lafiya hakan nan, da ya kamata a ce suna da ɗan lokaci da za su yi kwasa-kwasai wa mata domin nuna musu yadda za su iya karɓar aihuwa, yadda za su agaza wa mai ciki, yadda za su taimakawa 'yar uwarsu da take cikin buƙata hakan nan.
Mm. Eh. Mm. Mm. Haka. Mm.
Babu shakka wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske a samu wannan cikin al'umma, kuma zai taimaka.
Haka. Mm. Haka. To ya kake ganin samar da musamman irin ƙananan sana'o'i ga masu ƙaramin ƙarfi wajen samar da al'umma ta gari? Shin wannan yana taimakawa samu al'umma ta gari ko kuma a ba shi da wani gudunmawa?
Babu shakka al'umma idan ta zauna hakan nan babu aiki, marasa ayyuka suka yawaita cikinsu, to yakan zama akwai hatsari cikin wannan al'ummar.
Mm. Mm.
Yau ya zauna ba shi da shi, sai ya kalla ga motar wane, ga gidan wane, ga abu kaza na wane, ga abu kaza na wane.
Haka.
Tun ana kallo, daga bisani zuciya sai ta soma sake-sake, sai ya soma tuntuni-tuntuni, to ya za a sama wani daga roƙon ya ce to in ya roƙon ma ba za a bashi ba, daga nan yana iya bigewa da aikata barna hakan nan.
Mm. Haka. Mm. Mm.
To kaga sai ya zama an samu cikin kai cikin damuwa, al'umma ya zama ga wannan ya ɓaci, wannan ma ya ɓaci, kuma an samu cutarwa, wannan na cutar da wani.
Haka. Mm. Cutarwa.
To yau sosai ƙwarai.
Wanda kuma ita kanta al'ummar ta taimaka wajen samar da wannan.
To amma idan aka samu al'umma suna kula, wani na zaune bai komai, wani ma bai komai, wani ma bai komai, yaya za mu yi da su?
Mm. Mm.
To wannan babu shakka zai taimaka matuƙa. Manzo sallallahu alaihi wasallam wani lokaci wani matashi ya zo masa, ya nemi ya bashi sadaka hakan nan, ya bashi daga cikin ma'ana ya bashi sadaka.
Ƙwarai kam. Salam. Mm. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutumin da ƙarfinsa, gashi nan ma'ana da kuzari tattare da shi, babu abin da ba zai iya yi ba.
Mm. Salam. Haka. Mm.
Ya tambaye shi me kake da shi, ya ce muna da hilis da qu'nub, abin da muke shimfiɗawa da abu kaza.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kawo.
Salam.
Ya je shi ya ɗauko wannan ya saida masa da wannan, ya siya masa gatari da igiya.
Mm.
Ya ce idhab la arayannaka, ka je ka kada na ganka kwana ɗaɗɗe ɗaɗɗe har 15.
Haka. Mm. Haka.
Bashin wannan lokacin sai gashi nan ya shigo shi, ya dawo shi yana sanye da tufa, sababbin tufa a jikinsa.
Mm. Ikon Allah. Mm.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to la an yahtatiba ahadukum, ɗayanku ya ɗau gatari ya je shi ya yi kirari, ya yi itace ya kawo ya sayar, shine mafi alkhairi a gare shi akan ya zauna yana roƙon mutane, ko da ko za a bashi, ko da ko za a hana shi.
Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Ƙwarai kam. Kaga yana da ƙarfinsa, da sai an ba shi wannan sadakar da gobe ma zai dawowa zai, amma tun da aka nuna masa.
Ƙwarai. To kaga nan wato aikin al'umma shine nuna wa mutum, domin yana zaune bai taɓa tunanin cewa zai iya aiki kaza ba, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa i kaza, sai ya je shi ya aikata.
Mm. Ƙwarai haka. Mm. Gaskiya. Mm.
To idan aka samu al'umma an ga wani na zaune, muna tunanin muna kyautata zan zai iya ɗinki, to a ce masa ya je.
Mm.
A'a, muna kyautata zai iya ayyuka da suka shafi kwamfuta da sauransu, bige-bige, zai iya koya kuma ya dinga samun wani alkhairi, a nuna masa ya je kuma a tallafa masa, agaza masa.
Haka. Mm. Haka. Eh. Mm.
Ba kaɗai wani abin sai an ba shi shawara kuma riƙe hannunsa a kai shi inda zai sama ya yi wannan abin hakan nan.
Mm. Zai samu.
Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske.
Mm. Wannan idan na fahimce shi zai iya ƙara alaƙa da take tsakanin al'umma tsakaninsu fili, ta yadda mutum ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba.
Sosai sosai.
Sannan kuma mutum yana buƙatar wanda za su shiryar da shi ga abin da zai zama mutum na gari.
Sosai sosai.
Misali, za ka iya samun wani yana da kuɗi amma bai san yadda zai kasuwanci ba, wani kuma ya san yadda zai kasuwanci ba shi da jari.
Ƙwarai.
Kaga idan aka samu haɗin gwiwa, wannan ya ba shi jari ya je shi kuma kasuwanci cikin amana, kaga shi ya samu sana'ar yi, wannan ya samu wanda zai juya dukiyarsa a samu riba da sauransu.
Sosai. Sosai. Ƙwarai.
Ta haka kaga an samu al'umma kammalalliya kuma wanda za a iya samar da al'umma mai tarbiyya mai nagarta.
Sosai. Sosai. Sosai sosai. Sosai.
Saboda kamar yadda malam ya yi bayani, rashin samun wannan zai iya sa mutum ya zama tarbiyyarsa ta gurɓace.
Sosai sosai.
To malam Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
A cikin abu na gaba da muke so mu yi magana shine menene daurin Maddoji ko kuma syllabus da ake karantarwa a makarantu wajen samar da al'umma ta gari. Sannan kuma kamar yadda muka sani a makarantu musamman irin naku, ana koyar da abin da ya shafi addini, ana koyar da abin da ya shafi ilimi na zamani. To shin kawai abin da ya shafi addini shi kaɗai yake samar da al'umma ta gari, ko kuma a'a, hatta ilimi na zamani da ya shafi kimiyya da fasaha da sauransu, shi ma malami zai iya amfani da wannan madda da yake karantarwa wajen samar da al'umma ta gari? Mai malam zai ce akan wannan?
To babu shakka a shi ilimin nan ɗayan uku ne.
Haka.
Imma ilimi na sanin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ilimi na sanin dokoki na Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ilimi na sanin halittu na Allah Maɗaukakin sarki.
Sarki. Haka.
To kaga
Duka wannan kuma suna cika junansu ne kowanne.
suna cika junansu ƙwarai da gaske.
Haka ƙwarai.
Idan aka ɗauko ilimi da ake ce masa ko na kimiyya da fasaha, kaga wannan ilimi ne na halittu na Allah Maɗaukakin sarki.
Haka.
To babu shakka idan mutum ya dubi halittu na Allah Maɗaukakin sarki sosai sosai, kamar da Alƙur'ani mai girma ya nuna mana, zai ga wato zai san cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki mai girma ne, zai san Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, zai san Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, zai san Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi ne.
Haka. Haka.
To babu shakka ta hanyar irin waɗannan iliman ana iya sanar da mutum Allah Maɗaukakin sarki, a ƙara kuma kusantar da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ƙwarai. Maɗaukakin sarki.
Mahalicin ranar nan Allah Maɗaukakin sarki ne, mahalicin watan nan Allah, duwatsun nan da kuke gani Allah ne ya yi su, ga hikima, ga abubuwa da dama. To babu shakka wannan shi karan kansa ya isa ya ƙara kusantar da ɗalibi da kuma yara zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
To akramakallahu, a taƙaice.
Amma fa sai an samu wanda ke haɗa wannan da Allah Maɗaukakin sarki.
Maɗaukakin sarki. To a taƙaice da za a ɗan ba mu misali madda kaza, ga yadda malami zai amfani da wannan maddar wajen dasa tarbiyya mai kyau a zukatan yara. Misali hadisi ne, sira ne, fikihu ne, ƙur'ani ne da sauransu, ko ma abin da ya shafi turanci ko abin da ya shafi kimiyya. A taƙaice dai a ɗan ba mu misali.
Babu shakka alal misali in mutum ya ɗauko kamar Alƙur'ani mai girma hakan nan, wannan zance ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Haka. Allah Maɗaukakin sarki.
To babu shakka idan malami ya karantar da yara Alƙur'ani mai girma da natsuwa, ma'ana da waƙar, ba kawai karatu ne na ayi ayi hakan nan ba.
Haka.
Domin wani tayu kaga yana karantar da Alƙur'anin amma ko a jikinsa hakan nan.
Haka.
To amma abin da ake buƙata a karantar da Alƙur'ani mai girma tare da khushu'i, tare da waƙar, babu shakka wannan zai tasirinsa ya fi.
Haka.
Ana karantar da yaro kuma ya san wannan magana ce ta mahalicci, ta Allah Maɗaukakin sarki. To babu shakka wannan yana da tasiri mai girman gaske a cikin zuciyarsa shi wannan yaron nan.
Haka. Ƙwarai. Haka.
In dai ya zamana akwai khushu'i, a kwana a tashi za ka ga yana son ya san menene ma'anar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ko kuma ya duba wani guri haka nan, nan gurin ya masa kaza, menene Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a daidai wannan gurin, menene ma'anar wannan.
Ƙwarai kam. Haka.
To daga nan kuma in ya san wannan, babu shakka wannan na iya jansa zuwa ga yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya, girmama Allah Maɗaukakin sarki da son Allah Maɗaukakin sarki, da sanin cewa lallai akwai dokoki na Allah da ya kamata lallai a bi.
Haka.
To kuma sirrin samun nagarci da ingancin rayuwa shine mutum ya zama yana bin Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah ya gaya mana abin da ya saukar subul salam ne, tafarki ne da zai sa kowa ya rayu cikin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Allahu akbar. Haka.
To babu shakka irin wannan yana da tasiri mai girman gaske akan samun al'umma ta gari. A ce akwai Alƙur'ani mai girma ana karantarwa.
Allahu akbar.
Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitab wa aqamus sala, ya ce inna la nudhi'u ajra al muslihin, ba ma tozartar da lada na masu kawo gyara. To kaga za a duba ba abin da ba za a iya gyara shi ba ta hanyar riko da Alƙur'ani mai girma.
Allah sarki.
A'a, aqida ce, ibada ce, halaye ne, kyawawan halaye, a tattalin arziki.
Allahu akbar.
Duk idan aka bi da kyau a hankali aka fahimci mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to za a sami gyarar komai da komai hakan nan. To hakan nan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, zantuttuka ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, ayyuka ne na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ikon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon nan kuma sallallahu alaihi wasallam dan aike ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Madaukakin sarki.
Kuma to babu shakka yara za su samu ƙauna wa manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan kuma za su Dubi ɗabi'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallam da irin abin da ya ce a yi, sai ka ga suna wato koyi da wannan hakan nan. To duk waɗannan babu shakka suna ƙara inganta rayuwa ta yara matuƙar an samu karantarwa mai kyau, domin akwai karantarwar da shi karan kansa mai karantarwa ma bai damu ba. Yana karantar da Alkur'ani kamar ba Alkur'ani yake karantarwa ba, yana karantar da sunna da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba a gani a harshensa, ba a gani a jikinsa, ba a gani a fuskarsa, ba a gani a cinsa da shansa.
Malami ya zama abun kwaikwayo.
Kwarai da gaske.
Ya zama cewa ya koyar da ɗalibai da ayyukansa ma ba tare ma da abin da yake ba. Yana koyar da su hadisi, ya koyar da su abin da ya shafi hukunce-hukuncen wannan hadisi, in magana ne akan sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koyar da su aikace gaskiyarsa, amanarsa da sauransu.
Kuma ya nuna musu muhimmancin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda ba yadda in mutum ya yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam riba biyu. Na farko, tsakaninsa da Allah madin sake samu lada. Na biyu kuma rayuwarsa ta inganta.
Ikon Allah.
In ka bi karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin gidanka, alal misali magidanci, to mutum zai samu lada. Bacin wannan ladan kuma rayuwa a cikin gidan ta yi daɗi. Hakan nan a kasuwancin mutum, hakan nan a komai na mutum, hakan nan.
To akramakallahu, masu sauraron mu, malam ya koro bayani mai daɗi mai gamsarwa, kuma lokaci ya mana halinsa, saboda haka za mu dakata a nan sai mun dawo hutun bayan lokaci. A madadin malam ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.